Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 19. Kai na girgiza na ɗan ƙara fesa turare sannan na fito. Umma ce ta kalle ta ce, lalle Jidda, irin wannan kwalliya da ta taɓa sirikin na ce, lalle ana ji da shi. Dariya ne na ce, ba haka ba ne Umma, ba wata kwalliya fa ne ba. In ta yi yawa sai na je na goge. Har wasa Umma ce mun ta ce, sai ka ce za ki iya gogewar ne? Murmushi ne na ce, Umma ya zo yana ƙofar gida. Allah ya tsare ki, kula da yanzu ba yarinya ba ce ke, kin ji? Dariya ne kawai na fita ina mamaki Umma koyaushe in zan fita sai ta ce min na kula da yanzu ba yarinya ba ce ni. Ina tunani har na fito ƙofar gidanmu dan tsayawa ne ina kallon titi. Ba kowa sai wata mota da ta gaji da haɗuwa sai maiko take kamar wacce aka shafa mai. Kallo ɗaya neman motar na ɗauke kaina tunda ba a cikin ta na fara ganin sa ba. Ban yi tunanin tasa ba ce. Wayar da ke hannuna na danna lambar sa. Tana fara ringin ya ɗauko sai na ce, na fito amma ban ganka ba fa. Murmushi ya ce, ina kallon kiran ke daɗe kawai ban gani da kallon naki daga nesa ba ne. Shi yasa na kasa motsi, bari na daure na fito. Kan na barki a tsaye. Motar da yake ciki ya buɗe ya fito yana sanye da wata dakakkiyar gizina. Light brown sai maiko take. Ta yi mugun yi mishi kyau. Kwarjininsa ya ƙara fitowa na babban mutum. Samun kaina ne dai mishi murmushi na shiga takowa hankali. Na ƙara so gaban motar. Cike da girmama na durkusa na gaishe shi. Murmushin da ya kasa bacewa a fuskar sa ya ce, lafiya kalau gimbiya. Ya mutanen gida da su mama? Suna lafiya, sun ce a gaishe ki sosai. Kaina a ƙasa na ce ina amsawa. Kallo na ya ce, kin yi kyau sosai mama na, har ban san yadda zan kwatanta miki ba. Ƙara sun kuyar da kaina na yi jin magana ne. Da kaina na yi zan yi magana kenan na ji an saki ihu da sauri na ɗauko da kaina. Sai da gabana ya faɗi ganin Musa a tsaye cikin wasu kaya da suka yi squeezing sosai. Musa kuwa hankali a tashe ce, Jiddo, me nake ganin kina tsaye da wannan mutumin kina yi kamar zance? Daga gama idda kuma take fara zance, haka addini ya ce ki dama? Da mamaki za su je kalli Jidda ya ce, wannan kuma waye mamana? A zuciyar Musa ya ce, bari na faɗa ma waye ni. Ni ne mijinta Musa, masoyin Jiddo. Wanda tsautsayi ya gitta na sake ta, sakin ma ba wai a san raina ne shi ba. Asiri aka yi mini, amma yanzu na da hayyaci na kuma insha Allah sai na mayar da ita ɗakin ta kwanan nan, tunda na ga ku zalamammu ne, daga sakin mace har kun fara yin layi. Kallon Musa sosai Justice ya kafin ya juya kalli Jidda da ke tsaye ta kafe Musa da ido, waɗanda suka fara cikowa da ƙwallon bakin cikin abin da yake mata. Da mamaki ya ce, mama na, da gaske wannan ne tsohon mijin naki wai? Bakin ciki da takaicin da suke tina ne. Ban taɓa jin cewa Musa mijina ba ne. Tunda muka yi aure sai gashi yau na samu kaina da kunyar cewa shi ne tsohon mijina. Wanda a da kwata-kwata bana jin kunya haka. Sai da ya ƙara maimaita min tambayar sannan na gyaɗa mishi kai ina ƙoƙarin share hawaye na. Kallon Musa ya ce, to kai me kake yi a ƙofar gidansu? Ba kun rabu ba? In ban da kaddara dama ai ita ɗin ba matar ƙananan yara ba ce irin ka. Ita mai daraja ce, don haka bata dace da mara daraja ba. Ni da kake gani na nan bana ɗaukar iskanci. In har na ƙara zuwa ƙofar gidan nan na ganka kuma ka kawo min maganar shirme, na rantse da Allah sai na kulle ka. Kuma kaf dangin ku ba wanda ya isa ya fito da kai. Kai ba ma dangin ku ba, ko da a ce a ƙasar nan ne kuwa. Wuki-wuki da ido Musa ya ganin da ya kar ya yi shiru ne ya bayar da kansa a wajen Jidda ya sa ya ce, to sai me ya dama? Ai sai dai ka nuna min ƙarfin iko, ba dai na soyayya ba. Da in har soyayya ce ni nan Jiddo ni take so, ni kaɗai ba kai ba. Shiru Justice ne yana ƙoƙarin controlling ɗin kansa, baya so ransa ya ɓaci da yawa daga zuwansa zance ranar farko. Amma wani mugun kishi ne yake taso masa in ya kalli Musa ya tuno wai ya auri Jidda. Bangaren Aliyu kuwa tun safe ya kasa nutsuwa yana tunanin yadda zai iya ga Jidda kafin su tafi, tun da gobe za su tafi.
Yana so ya zo ya ganta kawai, don haka wajen 5 ya shirya ya ɗauki mota. Tun da ya shigo layin, a ƙofar gidansu ya ga wata babban mota ta yi fakin, kuma ga Jidda tsaye da wani babban mutumi suna magana. Numfashinsa ne ya yana neman ɗaukewa, shi yasa kawai kwantar da kujerar motar yana ambatan sunan Allah. Ya ɗan jima haka kafin ya ɗago. Yanzu kuwa Musa ya gani a tare da su, sai watsa hannu yake, da alama tijara yake wa mutumin. Bakin ciki ne ya cika sa, ba ma yanda yake kallon Jidda. Ta sha kwalliya, ga wani mayafi da ta yafa a kafaɗa. Ana ganin wuyanta. Kasa riƙe kallon da mutumin yake mata ya buɗe motarsa ya fito. Cikin takunsa na jarumta ya nufi gurinsu. Tun da na ga yana nufo mu, gabana yake wani irin mugun faɗuwa. Daurewa kawai nake na waske kamar ban gan shi ba, amma ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina. Ƙarasowa ya ta gefe na, ya kasance sun sa na a tsakiya. Justice a gefe na na hagu, Aliyu a gefe na na dama, ga kuma Musa a gabana. Musa kallon Aliyu ya kalli Justice sai ya haɗi wani yawo na tashin hankali. In har waɗannan mazajen suka ce suna son Jidda, to shi waye kuma? A kwarjini da zati sun fi shi, a maganar kuɗi kuwa da alama ko ƙafafuwansu ba zai kamo ba. Ya san cewa kulle shi ma kawai za su yi don su auri Jiddo ɗinsa. Wani tausayin Jiddo da kansa ne ya ƙara kama shi. Kallon na Justice ya shi ma, sannan ya kalli Aliyu, ganin yadda Aliyu wani haɗe sosai yana hararar Jidda ƙasa-ƙasa ya sa shi murmushi. Wannan kenan, shi ma son ta yake yi. Ya faɗa a ransa yana ƙara murmushi. Hannu ya miƙa wa Aliyu ya ce, "Salamu alaikum." Kallon sa Aliyu ya sosai kafin ya kalli hannun, kamar kar ya miƙa masa hannu, sai kuma ya ga rashin dacewar hakan. Na haka ya miƙa mishi yana, "Wa alaikumus salam." Kanansa Justice ya ce, "Mama na, ko za mu koma gefe ne mu ƙarasa magana?" Cikin sauri na gyaɗa kaina na ce, "I." Harata Aliyu ya ce, "Ba inda za ki je. Ke dama zance kike yi da gaske?" Turo baki na ina hararsa kasa kasa ya ce, "To ni ina ruwana da kai da zaka hana ni zance na? Kana gani fa bako ne." Ware mata manyan idanuwansa ya ce, "Ke ni kike cewa bako kika yi?" Jiya idona na ce, "To ai kana gani ina tare da bako ne, kuma ni me zan maka da ka zo mana gida?" Wani mugun kallo ya min ya ce, "Yaushe kika raina ni ne eh?" Zan yi magana zan ya ce, "Mama na, ko na tafi na da anjima ko gobe insha Allah." Murmushi ne masa kawai, sai na samu kaina da son bakantawa Aliyu, tunda na ga alama baya so ya gani tare da Justice ɗin. Ƙasa ƙasa da murya ne cikin wata irin siga da ta sa Aliyu ya kusa make ni ban sani ba. Na ce, "Haba dai, ka tako har gidanmu kuma ka ce ka koma ba tare da mun gama magana ba. Haba, girman ka ya faka, ko cikin motar ne sai mu shiga mu karasa magana kawai." Murmushi sosai ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Buɗe mun motar yayi. Ya matsa dan na shiga. "Kika sake kika shiga motar na, wallahi ranki sai ya mugun ɓaci." Na ji murya Aliyu da ke nuna tsantsan ɓacin rai. Jiyawa ne na kalle shi, sai daga bana ya faɗi yadda na ga fuskarsa ta yi ja sosai, abinka da farin fata. Ɓacin ran da yake kwance a kan idonsa ya kusa sa ni sakin fitsari, amma sai na bulla masa rara ya shige wata, duk da ban rufe ƙofar ba. Rintsa idonsa ya sosai, hankalin shi yana tashi. Juyawa ya kalli Musa wanda ya ɗora hannu a ka. Ya saki kuka sosai, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarsa. Halin da yake ciki ne kawai ya hana sa murmushi. Motarsa ya nufa yana tunanin hukuncin da zai yi wa yarinyar can. Gudu yake sosai akan titi har ya isa gida. Yanayin yadda ya fakin ɗin ne ma zai nuna ma yana cikin bacin rai sosai. Kawu da yake zaune a balkoni ɗinsa yana kallon sa, sai karantarsa yake. Daga murya ya kira shi, sannan ya miƙe ya shige falonsa. Bai jima da zama ba ya shigo cikin girmama ya gaishe shi, ya nemi waje ya zauna. Kallon shi kawu ya ce, "Lafiya kake kuwa? Kai dai na san ba wasu wurare kake zuwa ba, amma yanda ka shigo sai nake ganin kamar faɗa kai ko?" Sun kai da kansa ya sosai yana tuno yadda ya ga Jidda da mutumin nan da kuma shiga motarsa da ce. Da sauri ya rintsa idonsa yana kiran, yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ya kalli kawu ya ce, "Aure nake so, don Allah ka nema mun kawu." Da mamaki kawu ya ce, "Aure kuma? A ina za mu nema ma auren?" Ɗan kallon kawu ya ce, "Wannan yarinya wacce sinasirin suke cewa anti."
Murmushin manya kawo ya ce, "Sai ka ce mun takwaran Nasirin wacce aka yi mata takwara ba tare da ta sani ba ko?" Da sauri ya kalli kawo, gabansa yana faɗuwa. Murmushi sosai kawo ya ce, "Ka ɗauka tun a lokacin ban san sunanta ka sawa Nasirin ba ne? Da abin da kake yi ina kallon ka kuma ina karantar ka. Kawai dai ban taɓa ma magana ba ne. Ita da kake cewa na nema ma aurenta, ka san dai wace ita, tsohuwar matar Musa ce. Kuma ta ce ka turo manyanka ne?" Shafa kansa ya ce, "Ni ban mata maganar ba, kawai dai ina so ne a nema min aurenta. Aure ne ta daina kula wasu." Ta bai baki kawo ya ce, "Ba zan nema ma auren nata ba kuwa, tunda har ba da saninta ba ne, ba zan hana ta kula duk wanda take so ba a ciki. Allah ya mata zaɓi na gari." Da sauri ya dago ya kalli kawo ya ce, amma ɗaga mashi hannu kawo ya ce, "Kar ma ka bata bakinka, da a ce da saninta ne sai na nema ma, amma tunda bata sani ba ni babu ruwa na a ciki." Hafsa ƙanwar Aliyu kuma autarsu da ta gama jin komai da gudu ta shige ɓangaren Hajiya. Tana zuwa ta kwala mata kira. Tana zuwa ko kula da mami mata Aliyu da take zaune tana danna waya ba ta ba. Ta ce, "Hajiya, kin san me na jiyo yanzu kuwa? Wai yaya Aliyu ne je yana cewa kawai nema mashi aure, kuma auren ma wai na Jidda tsohuwar matar ya Musa." Kana da kawai Hajiya ce kafin ta kalli mami wacce har lokacin ce kamar ba su san me take cewa ba. Miƙewa Hajiya ce ta ce, "Zan faɗa wa kawun naki, ashe laba kike masa in yana magana da mutane." A tsorace Hafsa ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, ti ɗin da kika aike na kai mishi ne fa. Da na je kuma kawai sai na tsinci magana." Ta bai baki Hajiya ce ta ce, "Kin dai laba kawai kin ji su." Hafsa da tsoro ya gama kama ta. Kawai bin Hajiya ce da kallo har ta shige ɗakin ta. Sai a lokacin ta kula da mami da ke zaune tana danna waya. Hannu ta sa ta riƙe baki cike da kunya ta ce, "Ki yi haƙuri mami, ashe kina nan nake faɗin haka." Ɗagowa ta ta kalle ta ce, "Haƙuri na me? Laifin me kika yi min?" Sassa ƙeya Hafsa ta ce, "Baki ji me na ce ba ne? Yaya ne fa ya ce a nema mashi auren Jidda." Yazu ne fuska mami ce ta ce, "To sai aka yi me a ciki? Auren Jidda da auren Jidda ba wai Jiddan Musa da na sani ba kike faɗa?" Cike da mamaki Hafsa take kallon ta ce, "Ita." Murmushi mami ce ta ce, "Ba ta da matsala, kuma tana son su Nasirin, su ma suna son ta." Baki sake Hafsa ke kallon ta tana mamakin ko ba ta da lafiya ne. Kishiya fa ake magana amma wucewa take yi wai ba ta da matsala. Mu kuwa mun jima muna magana. Wanda duk magana ce a kanmu da abin da muke so da wanda ba ma so. Sosai na fahimce shi a wannan hirar da muka yi, na gane mutum ne shi mai saukin kai ga kuma yawan fara'a. Sai da aka fara kiran magariba sannan ne mai sallama na fito na shige gida. Ina shiga na ga yara sun shigo da manyan ledoji guda biyu, wayan ji wanda yake cikin mota ɗazu. Muhammad ne ya karɓa ya kai falo, ni kuma da mamaki gasar a raina na shige ɗaki ina tunanin me na wani kawo ledoji. Cire kayan jikina ne na sa wata riga ta shan iska mara nauyi. Fitowa ne tare da su Umma sun buɗe ledojin. Ɗayar ɗauke take da kayan kwalama, ɗayan kuma turaruka ne da mayuka a ciki. Murmushi ne na zauna ana hirar da ni. Na rubuta mishi kalamai masu sanyi na godiya sannan na ajiye wayar ina tunanin Aliyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.